Karan wa kuke tunanin sun kayar da wasu a gasar tambayoyin watan azumin Ramadana da muke gudanarwa? A karo na biyu dai mata ne suka kayar da maza. A wannan kuma karo na uku da ya gudana ranar 9 ga watan azumin nan, wato ranar Alhamis ɗin nan, maza ne suka kayar da mata har da samun nasara sau biyu akan mata. Inda Jamilu daga jihar Kano ya samu nasarar ansa tambayar da aka yi masa, bar ku ji abin da ya bayyana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da dare, barka da dare. Kana tare da Jamila Abdulrahman daga nan Kano.
Daga ina Malam Jamilu? Malam Jamilu daga Kano, suratul Fatiha mu je kai tsaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Barakallahu fina fika Malam Jamil, Allah ya sa albarka da wannan kyakkyawar suratul Fatiha. Za mu baka bonus ɗin wannan tambaya ko kuma a yi tambayar ku ta zagayen maza wanda shine zagaye na ƙarshe.
Na'am, wannan zan ansa ta insha Allah. Ta bonus ɗin.
To bari mu baka bonus. Malam Jamilu, tambayar da aka shine rakawoyin sallar farilla ga baki ɗaya guda nawa ne, wacce ce mafi kankanta kuma a ciki? Ka ji tambayar?
Na'am.
To kana da
Guda 17 ne rakawai. Rakawai sallah guda 17 ne, asuba ita ce mafi kankanta.
Haka ka tsaya ko akwai wani gyara?
Na'am, haka na tsaya.
To tambaya ta gaba shine a cikin mutane akwai wanda aka ce su yi sallah a gida, wasu aka ce su yi sallah a waje. Suwa da wanne ne aka rarrabe?
Maza an ce su tafi masallaci su yi sallah, mata kuma su zauna a cikin ɗakunan su yi sallah.
Na'am, ita ce amsar?
Na'am.
To
Sai dai kuma akwai marasa lafiya a wayanda ba za su iya zuwa masallaci ba, amma a cikin mazan ma kamar wayanda ba su iya zuwa masallaci, marasa lafiya wanda ta zama wajibi dole su zauna a gida. To wannan su ma za su iya kasancewa su yi sallah a gida, amma dai umarnin da aka bayar maza su je masallaci, mata su yi sallah a gida.
Na'am. To tambaya ta ƙarshe, saboda yanayi na lokaci, kana da ƙwaƙwaran minti ɗaya. Sau nawa ake karanta Fatiha a cikin dukkanin sallolin farilla? Sannan kuma yaya ake?
Yanzu kamar sallar magariba ana karanta mata Fatiha sau uku, biyu a fili, ɗaya a ɓoye. A dukkan kuma dukkan magariba au isha su ma 17 ne wannan Fatihar a cikin raka'o'in.
Na'am. Kana muna cewa muna samun wannan nasara kai ma.
Allah ya saka alkhairi.
Wannan gabar zaka karanto lambar asusun ka dan sa maka gudunmawarka na farin cikin irin ilimin da ka ba wa masu kallon mu da saurare kai tsaye.
Allah ya saka alkhairi. Zero. Haka wakala wannan irin malam ya burge ni kuma da.
Cikin shirinmu na tambayoyin watan azumin Ramadana kenan da ya gudana a ranar 9 ga watan azumin nan, wanda sabon shirin yake tafe a ranar 11 ga watan azumi, wato ranar Asabar ɗin nan mai zuwa. Ku tara da misalin ƙarfe 10:30 na dare domin shigowa cikin shirin maza da mata don amsa tambayoyi da samun kyautar ku. Wanda Malam Jamil ya amsa a daidai gabar da ya amsa kusan kaso 90 cikin 100, wanda kuma daga bisani aka kuma da shi ya amsa tambayarsa cikakkiya bayan da aka karkare shirin ba tare da samun nasara kowane ɓangare ba, da aka yake nufin ɓangaren maza sun yi nasara a wannan gasa kashi na uku. Ku biyo mu danjin wanda ya nasara na biyu cikin wannan gasa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.